Assalamu alaikum. Akwai labarin da nake son baku, ku duba yadda duniya yake. Muna Ghana da ni da mijina, muka yi auren mu, muna da yaran mu biyu daga Ghana. Lokacin mijinan nan shi trotro mate ne, yana conductor. Hausawa na ce kamar karin mota ko menene, mate. Yana mate, ni kuma shi na aiki Barclays Bank. Ni bank nake aiki, shi kuma ya mate ne. Muna da yara biyu ni da shi, ina son shi yana so na. To ni aiki na ina samun kuɗi na fi shi, da yake shi karin mota mate ba wani kuɗi yake samun haka ba. Isa ni kuma ke samun kuɗi na fi shi. Gaskiya ni na zo na samu kuɗi, shi na je haji da kuɗi na. Na je na yi haji. To shi kuma ya zo ya kawo min shawara kamar akwai hanyan da ya zo ake biyan shiga Turai, da ni kuma da na yan taimaka mai. Shi na ce ba damuwa, tunda yana aiki ba ya kawo wani, ni man kawo wani, so ya mu biya ya je. Gaskiya ya samu kadan ya kawo. Amma cikin ma ni na fi biyan da yawa, amma ban damu ba, mijina ne, ina son shi yana so na. Isa dai haka nan she bayan mun yi wannan hanyan da ya je zai je tafiyan kasan waje, abin ya zo daidai kuwa, ya zo ya samu ya shiga, Allah ya kai shi ya samu. Yana Turai, na gida, ni ke duban yaran, ni ke ɗaukan nauyin su, komin su kaina yake. To ya zo mini alkawali kamar in dai Allah ya sa ya samu abin zama kamar takarda, ni kuma zai zo ya taimaka min. Wallahi haka ne. Cikin bayan shekara 10 yara masu yin girma, yara biyu, she ya zo ya samu takarda, ya zo kuma takardan ya zo kuma ya zo ya aure ni da shi, ya kawo ni Turai. Ran da muka zo Turai da kwana 3, wata na gan an zo an buga ƙofar mu. Da muka buɗe ƙofa, wane ne? Wata ta zo ta buɗe ƙofa, lafiya? Wai mijina take nema. Shi na kira shi na ce ka samu bakuwa. Da ya zo, ke ne? Oh, wane, alhamdulillah, gaisuwa dai haka. Suka yi gaisuwa fine, ni kuma na nan, wai ta zo ta gaida mu na ma na ji ka kawo matanka. Ya ce eh, ga ta nan, ga yara. Ni ma na zo na gaida ita cikin girmamawa, babban mace ne don ta girme ni. Isa dai haka nan dai ni to ni me zan ce. Ta kawo mana kaya abinci da wasu kaya kaya dai haka dai muka karɓi muka ajiye. Ta wuce. Ina nan ta kira mijina wai za ta yi magana da ni. Muka yi magana, ta ce mini in dai ina neman wani abu cikin garin ko da ni sai wani abu ne in ban san anya ba, ko ina neman wani abu wurin zani African market da ababen kira ta. Gaskiya shi na doke ta kamar babban yaya na, big sister na. Isa gaskiya yana kiranta. In zan fita shi ta ce mini haka haka haka. Ban kawo a raina kamar ita da mijina na da wani abu ba. Shi ranar da mijina ya samu rana haifuwan shi, birthday shi, shi na ce to, na sa foto mijina, na kawo yarana da ni na kara, na yi mai addu'a mai kyau. Shi na zo na ga ita kuma ta postin shi. Amma kalamai da ta zana kai, shi bar zuciya na ya buga kamar akwai wani abu tsakaninsu. Gaskiya mijina ya zo na tambaye shi, ya yi min fada, eh, ya zaki ce mini haka nan, menene menene? Kuma lokacin da na zo, in mijina ya fita bai jimawa, aiki ma ya je an tashi yana zuwa gida. Amma ya zo ya bar wannan duka bai zuwa gida. In yana nan wani bi ban ganin shi ma gida, kamar koran da ma bai je aiki ba ban ganin shi. To ni dai me na sani, ni ba na zo bai daɗe ba, isa ni ban kawo raina ko wani abu ne ko a wani abu haka ba. Gaskiya shi na zo ina bibiyan fonin shi. Ina duban in ga lock, yanda yake lock fonin shi nan. Isa na yi kwance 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 kwance, yana buɗe fonin shi, ina ɓoye, ina duban shi amma bai sani ba. Ina ta kallon shi har na zo na gane lock mijina. Ya je ya yi wanka, na ɗauki wayan nan na buɗe. Da na buɗe, abin da na gani gaskiya ban mamaki. Wannan matan da ta zo gidanmu, na gan tsiraicinta, tana send ma mijina tsiraranta.
Shi kuma yana send mata nashi. Na zauna, wannan abin ya dame na, zuciya na ya buga. Na ce mijina, ga naked pictures mijina, ga na matan nan kuma. Silara fa. Naked videos, naked pictures. Gaskiya bai na yi hankuri bai sa mijina na wanka da ya fito shi na tambaye shi. Ina so mu yi magana, wani magana ne na koro mai bidiyo ke shi ba shi na buɗe phone na sai mai na ce ya haka ya haka. Gaskiya ranar ni da mijina mun yi fada sosai. Kuma ni abin da ya bani aushi, bayan ni na taimake ka ka zo Turai, in kana bin wata ma bai kamata ka bari shi ta zo gidanka, ta zo har ta gaida ni, ka bari in doke ta kuma kaman yarwa sister ko family. Da bai kamata ka bari haka ya faru ba. Yariyanka ne kaka bar ta zo gidanka, bar ta zauna wani wuri. In ka samu lokaci ka je ka ganta, ba yanda za yin gani. Ko na gani ma kila da ya daɗe. Ba ka ji tsoron Allah ba, ka bar ta zo gida ta kawo mana kaya. Wato abincin nan da ta sa poison cikin ta kawo kuma fa. Da ni da yara na mun ci mu mutu. Drinks da ta kawo, don ka sha na sha, yara na sun sha, don ban kawo komi a rai ba. Don ka ce mini kai da ita unguwa guda kuke kuma wurin aikin ku guda, na yarda da ke 100%. Amma ka disappoint na. Shin na gaya da mijina abin da yayi bai yi ba. Amma ga wannan foton da na gani nata da nashi ya tabbata mini kama akwai wani abu tsakanin su. Gaskiyan da mijina mun yi fada nan, muka yi fada, muka yi fada. Abin da ya dame ni, mijina ya min duka ya cire hakorin makana. Da zai cire hakori na ma ba hakorin maka ne kamata ya cire ba, ya min duka da kyau cire hakorin maka na baki na. Yanzu kuma na ce dole ya mai da ni makan jin sa sabo. Me yasa zai min duka ya cire hakorin makana? Duka ya yi min na musamman kuma ku duba fa, ya kamata a ce ya yi min duka. Ya yi min duka har ya cire hakorin makana. Allah ya isa tsakanina da shi.